أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan zama wanda za mu gabatar da magana dangane da menene hukuncin zuwan mata masallaci dangane da gabatar da sallar tahajjud. Duba da yanzu muna cikin watan Ramadan, wata na ibada, akwai sallar tahajjud, akwai sallar tarawih da ake yi. To menene hukuncin a ce mace ta bar gidanta ta tafi masallaci domin gabatar da wannan sallah? To bilhaƙiƙa babu wanda ya isa ya ce haramun ne mace ta je masallaci domin gabatar da sallah. Duba da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Ubangiji. Amma sai ya ce wa buyutuhunna khairun lahunna, amma su yi sallar a cikin gida ya fi alkhairi a gare su. Sannan akwai hadisin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa iza sta'zanat ahadukum imra'atahu ila almasjid fala yamna'aha. Idan ɗayanku matar shi ta tambaye shi cewa za ta je masallaci domin gabatar da sallah, to kada ya hana ta. Sannan wa fi riwayatin, a wata ruwayar sai ɗansa yake cewa, shine Bilal bin Abdullahi bin Umar, sai yake cewa wallahi la yamna'uhunna, wallahi sai mun hana su, ma'ana sai sun hana mata zuwa masallaci. Sai Abdullahi bin Umar a hadisin ya ce fa aqbala ilaihi, sai ya juya zuwa gare shi. Mai ruwayan hadisin ya ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya mishi zagi zagi mai muni, ya ce ban taɓa jin irin wannan zagin daga gare shi ba. Yace ina gaya maka cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku hana su, amma kai kana cewa wallahi sai kun hana su. Ma'ana da ya ce sai sun hana, shine ya mishi wannan horon. Kenan babu wanda ya isa ya saɓa umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai zuwa masallaci dole akwai kuma ƙa'idojin da shari'a ta sanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani yadda mace za ta fita. To idan ya zamanto su maza, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su wancan umarnin da cewa kada ku hana matanku fita yayin da za su tafi zuwa masallaci. Namiji yana da dama idan mace ta ce zan je gidanmu, ya ce a'a ba za ki je ba, kuma ko da babu wani dalili na wannan hani ɗin, kawai haka ya ga dama ba za ta je ba, to kuma wajibi ne ta bi umarnin shi, ba za ta je ba. Zan je gidan ƙawata, zan je guri kaza, duk yana da daman ya ce ba za ta je ba. In ta ce zan je masallaci domin yin sallar tahajjud, to musulunci a nan bai ba shi wannan damar na cewa ya hana ta ba. Duk da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba za ta fita daga gidan mijinta ba in dai ta zamanto ta yi imani da Allah da ranar lahira, kar ta fita daga gidan mijinta face sai da izininsa. To haka nan yanzu kuma shi bai isa idan ta neme shi izinin shi kuma ya hana ta ba. Kamar yadda aka ba shi wancan ƙa'ida a farko, aka ba shi wannan hurriya ɗin cewar in ta tambaye shi zuwa unguwa zuwa ko ina, yana da damar da zai ce ba za ta je ba. Kuma in ta fita to ta zamanto nashiza, ma'ana ta saɓa wa umarnin Allah subhanahu wata'ala, ta zamanto kangararriya a wajen mijinta. Amma fita zuwa masallaci domin gabatar da sallar tahajjud, to fa a nan Allah subhanahu wata'ala bai bashi wannan damar na ya ce ba za ta je ba.
To sai dai kuma a ɗayan hannun guda ɗaya, wannan ta fuskar janibin mai gida an ce in an tambaye ka kada ka hana. La tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana mata bayin Allah zuwa masallatayyan Ubangiji. Amma ta wani fuskan kuma ke mace, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna, su yi sallar a cikin gidajensu to ya fi alkhairi. Kenan idan ya zamanto ke mace ce da kike da ƙawwama a cikin addini, baki da kasala, za ki iya tashi a kan lokaci, kina da karatun da za ki iya karantawa a cikin wannan sallah. Ma'ana dai ba za a samu wani abu na kasala, na wani abu da zai iya tauye ki ko yanayin da za ki ji ba za ki iya gabatar da wannan sallah a cikin gidanki ke kaɗai ba. In babu wannan abin, to ki zauna a cikin gidanki ki sallar ki ke kaɗai ya fi. Domin aslan ɗin ita mace abin da aka fi so, musulunci abin da ya so mace ta riƙa shi ne zaman gida. Duk wata fita da mace za ta yi to ya zamanto akwai dalilin wannan fitar ya sanya za ta yi wannan fitar. To yanzu dalili ne ya taso shi ne zuwa masallaci domin a yi sallah. To ya halatta miji ya barta, ita ma kuma ya halatta in ta ga a gidan ba za ta iya yi ba, za ta samu ƙiuya, za ta samu kasala, rashin jin daɗin yin sallah ita kaɗai, tunda sallah ce da ake buƙatar tsayin karatunta, ba wai yawan raka'o'in ba, a'a karatun ake da buƙata yayi tsayi. To in ta ga duk ba za ta samu waɗannan abubuwan da ake buƙata a cikin sallah ba har sai ta je masallaci, to ya halatta ta nemi izinin mijinta, shi kuma in ta nemi izini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ta hana, kada ya hana. To ta janibin ke kuma macen da kike so ki tafi masallaci ɗin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙara da cewa duk matar da ta sanya asabat bakuran, ta sanya turare, to fala taqrabannal masjida, kada ta gabato zuwa ga masallatanmu, kar ta ce za ta sanya turare sannan kuma ta tafi masallaci. Ashe kenan zuwa masallacin yana da sharuɗɗa. Sharaɗi in za ki fita kar ki sanya turare. Sharaɗi na biyu, idan za ki fita zuwa masallaci, yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ya ce mata su zauna a gida kada su zamanto suna yin tabarruji irin tabarruji na jahilan farko. Ashe kenan yayin da za ki fita zuwa masallaci, wajibi ne ki sanya suturar da za ta rufe jikinki, kar ya zamanto an yi tabarruji, an fitar da surar jiki, ya zama akwai ɗaukan magana a ciki, akwai saɓa dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zamanto yayin da mace za ta fita zuwa wannan masallaci, inda za ta je ɗin kar ya zamanto an samu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. A'a, ita hukumar masallaci ya zamanto ta tanadar wa mata gurin da ya dace da su. Sannan wajen shiga wajen fita ya kamata mata su kalla cewa su mata ne, suna da ƙima, suna da daraja, musulunci kuma ya ba su wannan ƙimar da darajar, don haka su kama kansu kar su banzatar da kansu kawai a dalilin sun je masallaci, kamar su zamanto akuyar ɗaure ta samu sake, su ta abubuwan da bai kamata ba. A'a, kar a samu cakuɗeɗeniya tsakanin mata da maza. Duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yin sallah a cikin masallaci tare da mata. Sai ɗaya daga ciki a cikin hadisin yake cewa fa yuqalil munad, sai mai shela ya shela cewa mata kar su zamanto sun fara ɗagowa har sai maza sun ɗago. Ya ce domin a wannan lokacin maza sun kasance suna ɗaura izar ɗinsu ne a saman kafaɗarsu, ma'ana babu yalwar tufafi a wannan lokacin. To suna ɗaura izar ne guda ɗaya sai su ɗauro shi a saman wuyayensu. Kin ga ashe kenan izar ɗin bai sauka ƙasa sosai ba. Don haka yayin da namiji ya yi ruku'u, mace ta yi ruku'u, tunda cikin masallaci ne gabaki ɗaya, kawai dai sahun maza yana gaba, sahun mata yana baya. Shi ya sanya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin sahun maza shine sahun gaba, mafi sharri kuma shine na baya. Mafi alkhairin sahun mata shine na baya, mafi sharri kuma shine na gaba. Don haka to yayin da kuke a cikin wannan masallaci ga sahun maza ga sahun mata, to kar ya zamanto yayin da liman ya ɗago ku mata ku riga maza ɗagowa. A'a, ku jira tukunna har sai lokacin da maza suka fara ɗagowa. Domin yayin da mutum ya yi ruku'u dole tufarsa zai zamanto daga baya ta janye. Haka zalika yayin da ya sujjada zai zamanto tufarsa ta janye, tunda tufa ce guda ɗaya aka ɗauro ta aka maƙalo ta zuwa sama.
To yayin da ku mata kuka riga ɗagowa, to akwai yiwuwar wani abu na fitina zai iya aukuwa. To in muka kalla duba da wannan hadisin, gashi dai cewa akwai wata fitina da aka hango ta fuskar me yanayin dressing ɗin mazan da kuma yanayin cewa ga mata ga maza, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kar su je masallacin ba, a'a ya ce su je, amma sai aka ba da sharaɗin zuwa. Kenan kar ya zamanto akwai cakuɗeɗeniya, kar ya zamanto akwai wani abu wanda zai aukar da fitina a tsakanin mata da maza ɗin. Don haka ku mata ku guji wannan abun. Ku ma maza a matsayin ku na maza, idan kuka fuskanci cewa to akwai mata a gurin nan, to kuma ku kama kanku ku keɓe, kar ya zamanto an haɗe. Kar ya zamanto kuma ke da kika je masallaci an je an haɗu da ƙawa, za ki ga har wani ala wannan meeting ake haɗawa, ai zan wani masallaci za ki je na guri kaza, to ni ma zan je, ki jira ni a guri kaza za ki same ni. Su da suka je sallah sai kuma a zauna a yi ta surutu, a yi ta surutu, a yi ta hira, a ƙulla wannan a fatto wannan, duk abubuwa ne waɗanda ba su kamata ba. Ya zamanto ba masallaci yanzu kika je ba, kin tafi wata sharholiyar gaban ki. Amma ki je masallaci da kyakkyawar siffa, da kyakkyawar shiga, ma'ana in na ce kyakkyawa ba ina nufin wai ki ci kwalliya ba. Ki sa hijabi, ki rufe jikinki ta yadda ba za ki zama fitina ga sauran al'umma ba. In kika je abin da ya kai ki nan shine sallah, to ki tsaya ki wannan sallah akan lokaci, ki abin da ya kamata, kar ya zamanto an zauna ana saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Za a zauna a yi ta hira, ko kuma ki ga wasu sun je masallacin amma kuma abin da aka guda a gida shi aka tafi ake aikatawa a masallaci. Tunda ta zo masallaci ne saboda a gida bacci za ta yi, don kuma ta tafi masallacin sai ta kwanta ta ci gaba da bacci. Kinga kenan ba cinya ba ƙafar kaya. Manufar zuwa masallacin har yanzu bata fito ba. Ko kuma ta je masallacin amma kuma ta sa kasala a ciki. Sai ki ga mace ta nemi guri ta zauna, ta yi shiru tana zaune, liman yana tsaye yana ta karatu yana ta karatu, ita kuma tana zaune tana ma gyangyaɗi, jira take sai liman ya ce Allahu akbar zai tafi ruku'u, sai kiga bir ta taso kamar wacce aka daka, sai ta kabbara sai ta tafi wannan ruku'u. To kin ga duk maƙasudin da yasa kika tafi masallacin babu shi. Sannan kuma sai ta fuskar a ce janibin 'yan mata waɗanda suke ƙarƙashin kulawar iyayensu. A matsayinki na budurwa, ki sani cewa duk abin da kika aikata shi, sawa'un iyayenki sun gani, iyayenki ba su gani ba, to fa wani tambari ne kike shelantawa cewa jama'a ku zo ku ga irin tarbiyyar da iyayena suka bani. Idan kin shelanta mai kyau, to kin fito da iyayenki da siffa mai kyau. Idan kin shelanta mara kyau, kin fito da iyayenki da siffa mara kyau. Sannan ta fuskar janibin iyayen su kansu, su sani cewa ‘ya'ya amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Ba wai iya masallaci ba, a'a a dukkanin rayuwarsu uwa da uba ya zamanto kuna da kulawa akan ‘ya'yanku. Yarinya za ta ce muku za ta tafi masallaci, to ku tabbatar idan da akwai wani yayanta, ƙaninta, ko kai uba a matsayinka na uba, ba laifi ba ne ba ka tasa ‘ya'yanka ku tafi tare. In aka je sai ka ce to ku tafi ga ɓangaren mata can, ga ɓangaren maza, ni na tafi ɓangaren maza. Idan yarinya ta san da babanta ta zo, ba na shakkar cewa za ta tafi ta yi abin da bai kamata ba. Amma a'uzubillahi sai ki ga wasu 'yan matan an taho sallah amma an tafi kuma an zarce zance da samari, har wani abin da bai kamata ba ma ki ga ana aikata shi. Saboda me? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga lokacin da mace take ɓanta da namiji, to na ukun su shaiɗan ne. Kin ga yanzu kin ci amanar Allah, kin ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu kuma kin zo kina cin amanar iyayenki. Saboda me? Ganin cewa ai kin taho ke kaɗai ce, mama ba ta gani, baba baya gani, don haka bari ki yi abin da kika ga dama. Ki sani Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ki, ya san me kike aikatawa, ya san abin da kika aikata, ya san abin niyyar da ta fito da ke daga gidanku ma zuwa wannan masallacin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani kuma zai miki sakamako a kan haka. Kuma iyaye ku sani amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya baku ta 'ya'yanku. Don haka zuwa wannan masallaci kar ya zamanto kun bar shi a matsayin lasisin abin da 'ya'yanku za su tafi suna aikata abin da bai kamata ba. A'a, lallai ka zamanto mai muraƙabar me 'yarka take aikatawa yayin da ta tafi wannan masallaci, ta hanyar 'yan uwanta ko wanta ko ƙaninta ko mamanta ma in za ta je masallacin su tafi tare, ga ta ga babarta. Ya zamanto lallai ana ba ta dai kulawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita mace kayan ƙarau ce. Ma'ana kayan ƙarau, in kika ɗauko glass na cup na glass, ai za ki ga kina kaffa kaffa da shi.
In yaro ya ɗauka, za ki ji yana kina a ce min kofi na, kar fa ka fasa min, ba a hankali. Ko wanke wanke ake yi, za ki ga kin zaɓi mai hankali, za ki bashi kofunan tangaran, plate ɗin tangaran, kwanukan tangaran, saboda me? Kar a fasa miki. Idan kika ɗauko ƙwai, za ki ga kina Allah Allah dai ki samu ki je ki jera shi a inda za ki jera shi lafiya. Da za ki ga ɗanki ya ɗauko miki plate ɗin ƙwanki, a guje za ki taso ki ƙwace. To mace ta fi shiga hatsari sama da wannan ƙwan da ya faɗa a hannun yaro. Ta fi shiga hatsari sama da wannan kofin glass ɗin da ya faɗa hannun da bai dace ba. Don haka ki yi iya bakin ƙoƙarinki wajen ki ga kin kare amanar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki domin ki isa ga Allah Subhanahu wa ta'ala lami lafiya. Don haka ina mai jan hankalinmu, watan Ramadan wata ne na addu'a, wata ne na ibada, wata ne na zage dantse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha take cewa idan goman ƙarshe ta zo na watan Ramadan, shadda mi'zarahu, yana tanke izar ɗinsa. Ma'ana wata alaƙa ma tsakanin shi da matansa ya yanke. Me ya fuskanta? Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ahya lailahu, yana raya daransa. Wa aiqaza ahlahu, yana tashin iyalansa. Kenan a matsayinka na mai gida ka tashi iyalanka, a matsayinki na mama tashi 'ya'yanki, su tashi su yi addu'a, su tashi su yi sallah, su tashi su roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala duk wata buƙatar su na rayuwa, su roƙi rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala domin watan rahama ɗin ne. Su yi ibada a cikin shi, su dage wajen neman ƴantawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa ‘yantattu a cikin wannan wata. Dukkan abin da zai zama mana ƙunci a cikin rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu ta kabari da rayuwarmu ta lahira, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga gare shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.